To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda mutane suka sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu a cikin Alkur'ani, kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Allah ka sa mu cika da imani. Ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, kamar yadda aka sani, Malam Na Ta'ala, jarumi a cikin fina-finai musamman Arewa 24, muna alhinin rasuwarsa a yanzu haka. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Kowane mutum a cikin masana'antar Kannywood idan ya rasu, akan tambayi 'yan social media da kafafen sadarwa cewa akasarin abin da mutane suka fi so su ji shine asalin rasuwar mutum ko kuma silar rasuwar mutum. Kowane mutum akwai dalili ko kuma sila ta ajalinsa wanda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya haɗa abin, dole wannan shine ajalinsa. Wanda da dama abin da aka fi tambayan mu cewa hatsari, hatsari, hatsari. Wasu jaruman ba hatsari ba ne, amma abin da aka fi tambayan mu dalilin mutuwar ko asalin mutuwar. Duk da dai kafin mutuwar mutum akan ji abubuwa da suka faru da shi wasu kafin rasuwar. Wanda kuma Malam Na Ta'ala yana ɗaya daga cikin jarumai waɗanda suka yi rashin lafiya, suka sha fama da rashin lafiya. Muna addu'a subhanahu wata'ala Allah ya gafarta masa. A nan ne jaruman masana'antar Kano ake tururuwa na tafiya wannan jana'iza ta Malam Na Ta'ala. Mata sun ɗauki carbi, maza sun ɗauki carbi, aikin da kawai ake kenan roƙa masa gafara da afuwar Allah subhanahu wataala. To mu ma Allah ya gafarta mana. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da za mu dinga kawo muku daga masana'antar Kannywood. Subscribe da ƙararrawa shine makullin shiga cikin tashar.